أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri da muke kawo muku na cuta da kuma alamominta. Mun yi alkawari bayan mun ba da bayanai a shirinmu na farko akan abin da ya shafi zafin zuciya da kuma sanyin zuciya da alamomin da ake iya gane su gaba ɗaya kowanne. Sannan muka ce za mu kawo abubuwa wa'inda za su magance wa'innan lalurori da ake fama da su. Ga masu buƙatan abin da muke sanin abin da muke yi ko kuma buƙatan magani, za su iya kiran mu a lambobin wayarmu da muke ɗaurawa a kan screen. Kuma wa'inda suke da lalurori, suke da buƙatan ƙarin bayani ko kuma a wayar musu da kai akan hanyar da za su bi su magance mata, za su iya kira su ma a koda yaushe in Allah ya so ya yarda. Zafin zuciya akan yi amfani da tazargade. Sanyin zuciya akan yi amfani da goruba da kuma me da kanumfari. To abubuwan kala biyu ne, don haka maganin wannan baya shiga cikin na wannan. Amma babban abin da muke da buƙata shine idan har ka zo ka yi karo da wannan magani, baka san bayanin da muka yi ba a can baya, so ya kamata ka koma wancan bidiyo da muka yi na farko akan alamomin cuta wadda take ta zuciya, yadda ake ganewa idan zuciyar zafi ta yi da kuma yadda ake ganewa idan zuciyar sanyi ta yi. Wannan shi zai baka dama ka san yanayin maganin da za ka yi amfani da shi daidai gwargwadon abin da yake damun ka ko yake damun wani naka, da irin shawarwarin da kake ganin za ka iya ba su kuma. Na farko, idan aka ce zuciya ta yi sanyi, za a yi amfani da goruba da kanumfari. Yaya ake yi? Goruban za a ɓamɓare, za a ɓare ta. Idan aka ɓare ta sai a dafa ta. Idan aka dafa za a zuba kanumfari daidai gwargwado, sannan kuma za a sa siga, za a sha shi kamar shayi. Kullum da daddare ake da buƙatar mutum ya sha wannan, kullum da daddare. Hakanan idan har zuciyar zafi ta yi, dangane da alamomin da muka ba da, za a yi amfani da tazargade. Jiƙa tazargaden za a ringa yi. Idan aka jiƙa shi ya jiƙu, sai a ringa shan ruwan da daddare, shi ma sau ɗaya ne. Amma idan abin ya tsananta, za a yi amfani da shi da safe da kuma da daddare. Akan sha shi ƙaramin kofi ne, ba babban kofi ba. Wannan shine fa'idar da za mu iya kawowa. Mun yi alkawali za mu ringa kawo muku wannan shiri a duk ranar Juma'a da kuma ranar Talata, in Allah ya so ya yarda. So mun gama da kashin farko kenan da kuma na biyu wanda suke magana akan abin da ya shafi zuciya. In Allah ya so ya yarda, a cikin kaso wanda za mu tunkara nan gaba, za mu tunkara abin da ya shafi huhu ne, wanda ya danganci abubuwa na mura da tari da asma da pneumonia da sauran dukkan waɗansu ƙuraje waɗanda suke na jiki, da kuma abin da ya shafi ƙuraje waɗanda suke na fuska. Wannan su ne bayanan da za mu yi a cikin kaso na gaba in Allah ya so ya yarda. Kuma wannan shiri bai da alaƙa da wancan shiri da muke yi na farko, inganta rayuwa da kuma lafiya. A cikin shirye-shiryenmu na inganta rayuwa da lafiya, za mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryen da muka saba kawowa dangane da abin da ya shafi cututtuka kala daban-daban da kuma abubuwan da za mu iya badawa waɗanda suke na fa'ida da kuma yadda za a ƙaurace musu. Kar a manta a ci gaba da subscribing da sharing da kuma comment. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.